Premier Radio.
A'a, ikon Allah. Ikon Allah.
Saboda haka na tafi.
Can da headmaster kai.
Eh.
Yanzu kuma an sake mai da kai.
Mai da ni.
Sai kuma ka zama to Principal.
Na zan principal. Kaga wato hikima ta Allah. Na yi malam makaranta na primary, na yi assistant headmaster, na yi headmaster, na zo na yi malam makaranta secondary, na yi vice principal, na zo kuma na yi principal.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Tsarin kenan da ito.
To, na'am. To sai aka ina kuma daga nan?
To daga nan lokacin da shekara 2 kawai ne, sai na ga ba zan zauna kuma wato da NCE ba. An bani admission a BUK, amma koma wani irin dalili ne a lokacin nan sai na ga course ɗin da aka bani a BUK ba shi nake so ne ba, don in je in karanta digiri. Sai na ga an bani social studies, ni kuma a lokacin ba na son in je in karanta social studies. So sai na sake daƙile tafiya ta university.
Baka tafi ba.
Sai na sake applying Ahmadu Bello University.
To, na'am.
Ahmadu Bello University a 1985 sai na samu admission zan karanta Educational Administration and Planning. Allah ya ji kan Professor Muhammad, wani mutumin Bichi, wadda shi ne mutum na Kano wadda Allah Ubangiji ya zuba musu kishi na Kano, waɗanda suke son 'yan Kano su zama sun yi fice a komai.
Allahu Akbar. Allah sarki. Komai.
Allah ya taimake ni, na je sai da facilitating aka bani admission a wannan course ɗin da nake. Ina son faɗa maka wannan course ɗin da na ke gaya ma, wancan karin lokacin da aka yi, kowane state ba a baiwa mutum fiye da ɗaya.
Shi wannan course Bisa wani dalili?
Shi wannan course ɗin. Saboda a lokacin nan kamar sabon course ne. Kawai ana tsara waɗanda za su zama administrators ne a educational sector.
Kar ya shiga mutane su shige shi da yawa.
Da yawa.
Ya zama cewa
Ya zama kuma an ɗebe mutane daga koyarwa.
Daga koyarwa. Haka. Haka. Ah, dabara.
Ai akwai hikima.
Ina ba karama.
Eh, saboda haka a lokacin nan sai aka bani, aka bamu, akwai wani mutumin cikin birni na ana ce da shi Malam Sani Sharif da ni. Muka yi sa'a dai bisa wannan irin ƙoƙarin na su shi Professor Muhammad Bichi.
Na'am.
Eh, akwai wani kuma Aliyu Tudun Wada, wadda shi ma aka bashi irin wannan course din. In fact, ina tsammanin in bar da Kano, duk jihar da take Najeriya, in dai za a ɗauki mutum a wannan course ɗin, to mutum ɗaya ne.
Ɗaya ne. To.
Amma a daidai wannan lokacin Allah da ikonsa mu uku aka bamu daga Kano. Da na gama, ina gamawa sai aka tura ni kuma wato Government Teachers College Tudun Wada.
Kuma.
Eh, 1987, don shi dama course ɗin na 2 years ne, tunda ina da NCE ɗina, in zan je ne degree 2 years zan yi. To da na je Government Teachers College Tudun Wada, a nan ne na haɗe ɗalibai da yawa. In fact, ɗaya daga cikin ɗaliban na shine Aliko Oil ɗin nan.
To, wannan Aliko.
Eh, Aliko Oil ɗin nan ɗalibi na ne a nan Government Teachers College Tudun Wada. Bayan na zauna nan sai kuma aka zo aka ce za mu shiga tsari na siyasa kuma yanzu.
To, a wannan lokaci.
Eh. Sai baban gida ya kawo tsarin nan da ake cewa za a yi zaɓe kai da halinka.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
1987.
87.
To da aka zo za a yi tsarin zaɓe na kai da halinka, sai na nuna Ba wai a lokacin nan, Allah ya sani, ba sha'awa nake da ita ba.
Kana da sha'awa.
A lokacin akwai kishi irin na yanki-yanki. Mu mutanen yankin gundumar Tudun Wada, domin Tudun Wada, ƙaramar hukumar Tudun Wada a lokacin wadda ta haɗa da Bebeji da Doguwa da Tudun Wada da Kiru.
Ƙaramar hukuma ɗaya a wancan lokaci.
Amma gundumomi guda biyu ne. Akwai gundumar Tudun Wada, akwai gundumar Kiru. To mu daga cikin gundumar Tudun Wada da aka kawo nan, sai muka zo na muka mitin, muka ce to mu ƙoƙari mu haɗa kanmu. Chairman kada isille mana mu 'yan gundumar Tudun Wada. Haka ma gundumar Kiru suka zo na su ma suka ce su ma su yi ƙoƙari kada chairman ya sille musu. To abu ne na zaɓe.
Na zaɓe.
Ba za ka rasa bambance-bambance ba.
Gaskiya ne.
Mu daga gundumar Tudun Wada mutane da yawa suka fito. Haka ma daga gundumar Kiru mutane da yawa suka fito. Kuma a lokacin ga doka Ibrahim Babangida ya kawo cewar kar ka kuskura ka je ka ce za ka tara mutane ka ce za ka yi kamfen. Sai dai ka bi gida-gida, ka bi ƙauye-ƙauye. Kamfen ɗin kenan. Amma ka zo ka tara mutane kana cewa wane kaza, a'a, ba a yarda da wannan Ka je ne gida gida, ka je kai.
ba. A yarda.
Su Allah da ikonsa na yi amfani da wannan damar, mutanen garinmu Doguwa suka fito. Ni ga yanzu na gama digiri ɗina, ga kuma sai na sauka daga aiki.
Dole.
Sheka.
Dole.
Sun zo kuma sun ce da ni dalle ilalla sai na fito na tsaya takara.
Ka tsaya.
Abokanai na ba wai domin ba sa so na ba, suka zo suka ce, "Wane, e yanzu idan ka sauka daga aiki nan, idan ka rasa kujerar nan, ya zaka yi?"
To shine kuma fa. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa.
To nan zaka daɗa jin wani abin al'ajabi.
To shine fa. Na'am.
Sai na ce na yadda ba zan yi takarar nan ba, mutane mu rabu da su. Ba zan iya manta ba, wata irin wannan na August.
Na'am.
Sai aka kira muka, na taso daga Tudun Wada, na zo gida weekend ranar Juma'a. Asabar sai na ce bari in gudu dan kada a yi in je ne attending ɗin wani taro da mutanen garinmu suka kira cewa za a fitar da ɗan takara da zai je takara.
Mutane su zo. Haka. Haka.
Ai ina faɗa maka, safiya Allah sai Allah Ubangiji ya sako ruwa, ruwan sama.
To, yawa.
Mu kuma daga lokacin nan daga Doguwa ba za ka iya fita zuwa bakin titi in ana ruwa ba.
Na'am.
Na tashi na ce bari in ruwa ya ɗauke na gudu. Ina ƙoƙari zan gudu, sai ga tawagan mutane sun zo sun ce ni ake jira a wajen taro. Da Alhaji Garba, da Alhaji Hanzu Mai Kifi, Alhaji Sha'ibu Tindili, Alhaji Sani Ɗan Tela, haka dai mutane waɗanda suke da abin nan suka zo suka same ni.
Tilas. Tilas sai an yi.
Akwai late brother ɗina ASP Ali Doguwa, wadda shi ma is late.
Allah sarki. Allah sarki.
Ya zo ya sami aka ce ni ake jira.
Allah sarki.
Muka je, mutane suka ce lalle illahi na je na tsaya. Na ce fine, muke kina mu bo Allah. Na je na tafi, na tafi, ina ta campaign ɗina, in hwaɗa nan, in hwaɗa can, in hwaɗa nan. Allah Ubangiji ibani na zama shugaban karamar hukumar Tudun Wada a 1987.
Tudun Wada. Masha Allah. Masha Allah.
Aka rantsar da mu January 2nd, January 1988.
1988.
Sannan kuma muka yi shekara ɗaya da rabi. Aka zo aka sake kawo wani tsari. Muna kai aka kirkiro ƙananan hukumomi. Ina kai aka kirkiro ƙaramar hukumar Bebeji da take da headquarter a Kiru.
Ake ruwa haka.
Bayan na sauka kuma sai aka kirkiro ƙananan hukumomi guda biyu. Aka kirkiro ita kanta Kiru cewa ta ci gashin kanta, Bebeji ta ci gashin kanta, dan daga Tudun Wada kuma aka kirkiro Doguwa local government.
Shin kanta haka. Doguwa, haka ne. Haka ne, bayan ka sauka.
Bayan na sauka.
Na'am.
Eh, saboda haka haka aka tafi.
To.
Na daga wannan kuma
Ai an shiga siyasa kuma yanzu.
mun shiga siyasa. Amma saboda performance ɗinmu, Allah da ikon shi, gwamnan wannan lokacin, ina tsammanin tsakanin Idris Garba da Ndatsu Umaru, ɗaya daga cikinsu, sai sa aka dawo da mu aiki.
Inda Umaru?
Mu uku, da ni da Malam Sani Abdullahi Tofa, wadda shine da tsohon shugaban karamar hukumar Dawakin Tofa, da kuma Ibrahim Mu'azzam, wadda shine da tsohon shugaban karamar hukumar Bichi.
To, to. Na'am. Dawakin Tofa haka. Haka.
Waɗannan mu uku sai gwamnati ta sa aka dawo da mu. A lokacin nan Ibrahim Baba, wadda shine SSG, Eh, Ibrahim Baba Gaya.
To a matsayin me? SSG. A wani dalili to me aka da ku?
Saboda na farko akwai performance. Na biyu ana ganin shekarunmu a daidai wannan lokacin bai kamata a ce an yi mun tafi a waɗannan shekarun, ya kamata a ce still gwamnati tana neman services ɗinmu.
Bai haka. Gaskiya ne.
Sannan kuma aka duba performance ɗinmu a ƙananan hukumomin da muka shugabanta.
To. Na'am.
Wallahi gwamna sai ya ba da accelerated abin nan da ni a lokacin ma na san wata kalma wa condonation of period of absence. Aka cure mana, aka ce kenan in ma an ba mu wani abu a matsayin entitlement ɗinmu, to mu je mu mayar mu koma service. To shine da muka koma, shine sai aka posting ɗina da ni da Ibrahim Azam, aka kai mu a primary board.
Masha Allah.
A nan ne muka samu iyayenmu irin su Malam Dat Ahmed, su Ali Ibrahim Ɗanbatta.
Ambata. No, no, no.
Duk muka zo na muka aiki da su, kuma a matsayin iyaye suka yi guiding ɗinmu, suka yi protecting ɗinmu. Duk wani abu da zai ci mana mutunci, ina tabbatar maka da cewa ba su bari an yi abin nan ba.
Allahu. Allahu Akbar.
Mun zo na mun yi aiki da irin mutane ga Alhaji Yakubu Adamu, Malam Audu Dutsen da yake ce da kai ya mun shugabanci a nan, shi ma na zo na same shi a matsayin darakta a wurin.
Ka zo kun yi aiki da shi. La ilaha illallah Eh.
Ka gani? Then ga irin su Muhammad Maharaz, wanda yake hakimin Rogo a yanzu. An tunawa?
Kun an yi abubuwa na NPN. Sunanka ya yi suna bayan dawowar demokaradiyya tun daga 1999 ƙwarai da gaske. Ba wanda ya san harkar siyasa a Kano da sabo da tsoho da bai san Sanata Mas'ud El Jibril Doko ba.
Sheka, wato abin da ya faru.
Eh.
Wato ba ƙaramar training muka samu daga ƙasa-ƙasa ba. Ba ina maka gadara cewar suna na ya fi na kowa ba, a'a.
Gaskiya ne.
Ni ba haka nake magana ba. Amma mun samu training ɗin da muka yi riƙe. Kaga lokacin da aka yi maganar NRC, ai bayan na koma wancan aiki, ana je ni takarar sanata da Isa Kachako.
Haka.
Isa Kachako ya kada ni a primary school, I mean a primary election.
A primary election haka.
Ya zama sanata. Ni kuma sai na ƙi fita, ba irin yanzu da zarar an kada kai sai ka ɗebe ka fita.
Shi kenan ka fita ka bar wata jam'iyya ka koma wata jam'iyya.
Sai na ce ma ni ne campaign director ɗin Isa Kachako. Yau Isa Kachako ina nan duk da ya tsufa, da waɗanda suka san wannan abin da nake faɗe sun sani. Na wuce na zama campaign director ɗin Isa Kachako.
Allah sarki.
Isa Kachako ya zama sanata. Aka zo maganar zaɓe na shugabancin jam'iyya. Na shiga ina neman sakatare. Haka na ci. Amma cin nan akwai wani abin da ya faru wanda ya kamata in faɗe shi.
Gaskiya ne.
Abin da ya faru sheka, za a yi zaɓe a nan Marhaba ta shugabanci. Lokacin Kabiru Gaya yana gwamna.
Yana
Da aka zo za a yi zaɓen nan kuma rana ɗaya za a yi zaɓen Bashir Tofa yana takarar shugabancin ƙasa.
shugabancin ƙasa.
Ga kuma Gwadabe Shettima shi ma ina neman shugabancin ƙasa.
Haka.
Sai aka zo wane ne zai tafi daga Kano? Za a yi zaɓen nan a lokacin nan Kano ta rabu gida biyu. Akwai ɓangaren gidan Aminu Wali, akwai ɓangaren gidan Bashir Tofa.
Haka yake.
Wallahi da muka je Marhaba sheka, rasa wadda zai zauna a matsayin wakilin Gwadabe Shettima aka yi.
La ilaha illallah. Ah! To, a wani dalili?
Aka yi daga gidan Aminu Wali.
Daga gidan Aminu Wali.
Now, ni kuma gani daga gidan Aminu Wali nake, kuma ina takara. Kawai sai na yanki duro. Na je na zauna, ni ne na zauna a gefen Gwadabe Shettima a matsayin agent ɗinsa.
La ilaha.
Nan kuma Bashir Tofa da shi da Isyaku Muhammad, Allah ya ji kansu da gafara.
Dukkan su biyu. Amin.
Isyaku Muhammad wadda e commissioner ina jin na na zamanin ko Kabir Gaya. Wadda in fact waɗansu marasa abin da suka je gidan suka yanka shi sun tafi.
Wallahi tallahi gaskiya ne ƙwarai da gaske.
Ubangiji Allah ya ji kansu da gafara.
Allah ji kansu da gafara. Amin.
Allah da ikonsu aka zo aka yi zaɓe, Bashir Tofa ya kada Gwadabe Shettima. Ba kuma sai zaɓen Masa'udu ba.
Saura
Aka ga wato mutane za su ɗauka da cewa Masa'udu zai faɗi.
Masa'udu zai faɗi gaskiya ne.
A'a, to lokacin nan da azumi ne, kowa ya galabaita. Saboda haka kowa a lokacin abin da ake shine Allah Allah ake a bar guri.
Allah Allah ake bar gurin.
Sai kurin kowa in ya zaɓi takardar chairman, domin chairman aka fi mayar da hankali a lokacin nan. Aka zaɓi Adamu Abubakar Babau. Ni kuma sai aka dinga zubarwa. To irin harkar mu ta 'yan boko ya nasa duk yara na waɗanda 'yan boko ne a ciki, sai kowa na bashi biro, na ce in an yadda takardar sakatare ka je ka ɗauka ka rubuta sunan Masa'udu.
Na'am.
Saboda haka wato da wannan, saboda haka mutumin ƙauye ya to shi ba ruwan shi kawai in an bayi takardar chairman sai ya watsar da ragowar da na financial secretary da na wane ne wane ne ga suna ƙasa burjik.
La ilaha illallah. Da na waye?
Sai cin cika ku kalli ta kuwa da kun ga takardar kala kaza ita ce sakatare, ku ɗauka ku rubuta ku je ku saka. Da haka na samu ƙuri'a 370 ina jin ko da shida ne.
Eh, shi kenan.
Na kada abokanan takarata, na zama sakataren jam'iyyar NRC.
Eh, haka. Jam'iyyar NRC. Shi kenan.
A lokacinmu ne aka zo aka yi, ba zan ce juyin mulki ba, lokacin ina tsammanin da ko soke su aka yi ne, soke jam'iyyar aka yi.
Eh, ai lokacin ne, lokacin da Abacha ya karɓa ne.
Lokacin da Abacha ya karɓa.
Haka ne.
Aka soke jam'iyyar nan, muka zo kuma muka sake zaman dafo.
Gaskiya ne kuma fa sai aka kawo
Har kuma aka kawo DPN, muka sake shiga DPN.
Gaskiya ne fa.
A lokacin muka zo kuma mun shiga DPN, muka zo kuma kici kici. Duk wannan a wannan tafiyar da nake ga maka duk tare da mai gidan nan muke yi.
Allah sarki.
A nan ne muka yi developing ɗin a lot of interest da kuma girmama shi, don ba abin da za mu ce masa. Shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka riƙe amanar mutanen Kano.
Allah sarki.
Malam Abba Dabo ba abin da wani mutum zai zo ya ce da shi a cikin harkar al'amarinsa na Kano.
Na'am.
Duk abin da suka gaba idan al'amari ne ya zo za ka ga da cewa ya huce a gaba. Ina son tabbatar maka ina cikin ɗan ƙanƙanin minti 1 ko minti 2 ka san da cewar at least Malam Abba shi facilitating na zama managing director na Haɗe Jama'are. Malam Abba shi ne facilitating na zama member na board of abin governing council na University of Ibadan. University of Ibadan.
Of Ibadan. Na'am.
University of Ibadan. Ka san one of the premier universities kenan a cikin a Kano.
Na'am. Ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Malam Abba shi ne facilitating ya zo sai da ya tsaya tsayin daka.
Iga da cewa at least na zama shugaban jam'iyyar PDP karo na biyu.
Karo na biyu.
Lokacin da Rabiu Dan Sharu ya zo aka yi ta kici-kici. Ba abin da za mu ce mu da at least we mun san abubuwan da duk da aka yi. So da irin waɗannan abubuwan, yanzu idan na baka wani tarihi lokacin da ake neman shugabancin ƙasa, lokacin da su Malam Adamu Ciroma suke yi.
Masha Allah. Suka neman gudu haka.
Duk daga Kano, kasu lokacin ba a raba Kano da Jigawa ba.
Lokacin muna Kano da Jigawa, ƙwarai muna haɗe.
Daga Gumel, Haɗeja, duk nan babu inda mu tafi wa Malam Adamu Ciroma aiki ba. Sheka in na baka wani labari, wataran mun je mitin, ga wahalar man fetur ana yi. Mun je mun gama mitin a gidan Malam Ambassador Aminu Ali, babu wadda zai iya ɗauko mu. Allah ya sa akwai wata baiwa Allah ana ce da ita Maryam El Hussein, ta ɗauko ni a bitil ɗinta.
Sarki.
Daidai akwai wani total idan ka je kafin gidan mai, amin gidan zu, da za ka ɗauko hanyar ka to wajen gandu, a nan ta ajiye ni.
Gidan zu, eh. Haka ƙwarai. Na'am.
Da daddare na ɗauko, ni kuma gidana ga na a Sharaɗa.
A Sharaɗa. Wai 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 wai.
Na ɗauko tumin posta a ka. Sheka. Ina tafiya ina tunani, ga kuma wajen ƙarfe 1 ƙarfe 2 dare.
Na dare.
Inda ake sai da raguna in ka haura diga.
Ta diga.
Eh, ta nan na biyu. Ga babu wannan hanyar. Sai na rasa ya zan yi.
Wani
Na farko mutane da suke gidajensu su ji motsin mutum su ce ni ɓarawo ne.
Haka. Haka.
Ni kuma ba ɓarawo ba. Ga kuma wani abu tim a kaina.
A kanka.
Wani ba ya tsammanin wani abu na ɗauko ba.
Kayan mutane ka ɗauko.
A sai na to wai wace hikima zan yi ne mutane su san da cewa ni ba mugun mutum ba ne. A kawai sheka sai na kama waƙan Umar ɗan ɗan duna na Gwandu. Umaru ɗan ɗan duna na Gwandu. To kaga dai mutumin da yake mai gadi in ya ji shi dai ɓarawo da yake neman ya ji shiru, in ya ji wannan yana ko dai ka ce mahaukaci ne ko kuma ka ce wannan mutum ba mugu ba ne. To da aka gama gaskiya da kafa na tafi.
Eh. La ilaha illallah, dai na ga mun lokacin mu yayi nisa, amma duk da hakan nan shugabancin jam'iyya da aka yi karo na farko, irin yadda aka yi da gwagwarmayar da aka yi ta, da irin mutanen da aka yi haɗaka da su, aka kuma Allah kuma ya ba da nasara, da kuma abin da aka yi a lokacin shugabancin nan. La'alla wataƙila ma iya samun sa sai mu haɗe shi ga baki ɗaya har da na karo na biyun saboda yanayi na lokaci.
To yanzu abin da nake son faɗa maka, yadda aka yi ma na zama shugaban jam'iyya, shi ma wani tarihi ne wanda kuma kada mu ɓoye shi.
No.
Lokacin da aka zo ina sanata, ba wani wanda ne wa laifi.
No.
Ko ƙananan hukumomin da nake ciki, ko wani individual, ba wanda ne wa laifi. Amma a daidai lokacin nan mai girma gwamna, shi ma Rabiu Kwankwaso, shi ma an saka shi a cikin wani irin yanayi ne na ba yadda zai yi. Abin da ya san da kai babu yadda zai yi shine na zo zan yi takara. Usman Alhaji yana so zai yi takara. Mai girma gwamna na yanzu Abdullahi Umar Ganduje shine mataimakin Kwankwaso. A daidai wannan lokacin kuma duk wanda ka sani babba a jihar Kano ya guji Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ba sa shiri da shi. Wadda ya tsaya a ƙarƙashin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine Ambassador Aminu Wali.
Na'am.
Shi ne ya tsaya.
Shi ne tsaya.
Daga shi sai Malam Abban nan. In za ka iya kiran waɗansu mutum biyu waɗanda za su ce da kai sun tsayawa Rabiu Musa Kwankwaso a lokacin suna tare da shi tsakaninsu da Allah, za a kira su manya. To waɗannan ne, amma duk wanda za ka kira a 2002 or 2003 ba sa tare da Rabiu. Sai zama ni kuma babu wadda ike wa Rabiu Musa Kwankwaso ladabi da biyayya irina a duk sanatocin da muka je, ko Bello Hayatu ko Kura Muhammad. Ni ne wadda in na zo daga Abuja ba zan fara zuwa ko ina ba sai na je gidansa. To da aka zo magana komawa karo na biyu, sai Ambassador Aminu Ali ya ce wa Rabiu Musa Kwankwaso, idan ka sake kace za ka yi supporting ɗin Masa'udu, ni ba zan yi supporting ɗinka ba.
Kuma
Yace shi ba zai supporting ɗina ba. Rabiu, kaga an saka Rabiu a me?
A tsaka mai wuya.
A tsaka mai wuya. Yana so ya koma gwamna. Ga wadda kuma yake gani ina gadara da shi shi kaɗai ya ce kuma ba zai supporting ɗinsa ba, in ya ce zai supporting ɗin Masa'udu. To a daidai lokacin shi kuma gwamna na yanzu wannan shi kuma ya fi son Usman Alhaji. So daga ƙarshe Rabiu ya kira ni ya ce da ni wani ka bari, ce a'a. Na ce tun da aka fara ka bari a kai a makai gaci, in ba ka ba cewa za a yi na karɓi kuɗi a hannunka ne na zo na janye. So da muka kai ƙarshe. To Rabiu ganin wannan abin da ya faru ya san Ba wai hakkina ba ne. Da aka zo ko za a ba da shugaban jam'iyya, sai ya ba da suna na, aka bani shugabancin jam'iyya. A lokacin da kowa ya guje ta, Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya zama gwamna, PDP din kamar ma ba a yin ta a Kano.
Ba a yin ta a Kano lokacin.
Aka zo aka bani jam'iyyar nan. Allah da ikonsa, na zo da aka bani ma'aikata irin su Sa'idu Garba Dala, irin su Alu Makoda, irin su Musa Dan Binni, irin su Yas Salama, irin su Alhaji Muhammadu Rikadawa, ga su nan burjik, irin su Ya Ubeza nan, duk ga su nan burjik. Wanda muka zauna muka aiki da su, muka farfado da PDP ta dawo hayyacinta. Aka zo aka yi zaɓe a Nasarawa na ɗan majalisa, ina jin da ƙuri'a ko 30 APP a wannan karan, duk da abin nan ɗin ta da mu a wannan ɗan majalisa a Nasarawa, ina shugaba. So bayan an yi wannan kuma, da aka zo aka yi zaɓen nan, muka tara mutum 14,000 da waɗansu ɗaruruwa a sama a wuri ɗaya sheka, kowa ya sani, a nan ƙofar amin a Sani Abacha aka yi zaɓen nan lafiya. Kwanan mu 2 a lokacin nan, shi kanshi da iga an zo ana faɗin Kwankwaso, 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 ya ci zaɓe. Ya kira ni, ya ce da ni wani ya kai haƙuri, duk abin da mutum yake tsammani ba haka yake abu. Na yi tsammani da cewa za a haɗa baki da kai ne a cutar da ni. Ce ai ranka ɗaya, tare muka fara gina junan nan da ni da kai. Shi yasa har gobe ina ganin da kima, ina ganin su da kima, duk da ba ma jam'iyya da, amma har gobe ina ganin Rabi'u Musa Idris ɗaya daga cikin mutanen da har abada ba zan iya manta da su ba. Haka shi ma na tabbatar in zai ba da wannan tarihin ba zai manta da ni ba, saboda babu wanda zai ce yau gashi ra'ayin aini ga wani plan da aka taɓa yi din domin in zalunce shi. Ya kaci kurin kamar yadda kowa isa ba ne zaka rasa, ba za ka rasa mutanen da suke gindin wani wanda za su iya
siyasa irin taku wadda dama kuma wasu haka suke, akwai ya rufe, akwai wane ne wanda zaka ga.
To kaga duk wannan da abin da aka yi, sai ka ga da cewar, amma dai abin duk da na sani shine ban yadda duk waɗannan abubuwan, walau wancan abin da ya faru tsakanin Aminu Wali da Kwankwaso a kaina, ko kuma ni abin da ya faru tsakanina da Kwankwaso ko da wani ice ya rufe min ido na daina ganin kowa da girma da kima. A'a, ni ba ni da wannan.
Tuna ga wataƙila saboda har ma mun haura awa ɗaya, amma na ga abin da za mu yi lissafi yanzu. Tuntun na ji kana ta faɗin a guri kaza ka tafi da iyali, ba a faɗi iyalin ba yanzu, ba a faɗi yanda suke ba da yawansu.
To ka san tun ina da mata uku.
A yanzu haka?
A yanzu haka.
Masha Allah.
Kuma ina da 'ya'ya 14.
'Ya'ya 14.
Eh, jikoki ko ne ba zan Ban gama lissafi ba.
Baka lissafa. To daga 60 da
A ni da ba zan iya gama.
To a yanzu haka. Alhamdulillah, rayuwa ta kyau. Wace shekara ce ne kai sanatan nan ne?
Na yi a 1999 zuwa 2003.
Zuwa 2003.
Eh.
Sanata Masaudu El Jibril Doguwa, yanzu a wani mataki kake? A wani mataki?
Yanzu na farko dai ina cikakken ɗan siyasa kuma ina manomi.
Manomi?
Eh.
Na'am, masha.
Dama na fito daga ƙasar noma.
Haka ƙwarai.
Daga nan har Haɗeja babu inda ba na noma.
Masha Allah.
Eh, ina da gonaki, ina da gonata da nake noma a Ringin, a wani ƙauye ana ce da shi Jangwano. Ina da gonar da nake noma a Haɗeja, ina da gonar da nake noma a Bugau nan wajen Kura, ina da wadda nake noma a Ɗorar Salo, ina da gonakina a wajen Shiye, ƙasar Bunkure, ina da gonakina a Doguwa, bila adadin waɗanda nake noma. So invariably ina da ni harka ta noma ne kawai, abin da na tsayawa kenan da waɗannan tukun, sai kuma harkar nan ta ta siyasa ba da mu daina ba.
Wataƙila ba mu sani ba ko za a yi takara kenan.
A'a, ba zan yi takara ba.
Eh, wato ko sanatan wai aka dan koma.
Ba zan koma ba. Eh, mu dai muna nan muna goyon baya.
Wacce za fa a tuno baya. Tun asalin farko fa al'umma suka fara jawo tun aka yi
ai yanzu to ya danganta idan yanayi, amma al'umma za su sani al'amarin canji ya canzu. Yanzu a harkar nan idan baka tara man kuɗin kuɗi ba za ka iya ba. Mu kuma lokacin da muka yi sheka, albashin da aka dinga bamu ina sanata 137,000 ne. 137,000 a wata, da albashi na 87,000 da kuma 50,000 na ma'aikatanka. Wannan shine albashi na.
Haka haka.
Yanzu da wannan abin nan din delegate ina zuwa ina samo kuɗin nan, to ka zo ka ce shi mutum zai iya wannan?
Wata rana za mu hira siyasa.
Za mu zo duk wani magana da kake magana na delegate ɗin da irin abubuwan duk da aka yi, duk za mu zo za mu tattauna su idan Allah ya yarda. Amma yanzu ina ga wataƙila sai mai fata na ƙarshe saboda yanayi na lokaci. Ya za a yi mana kuma menene fatan ka misali a siyasance da kuma harkar ƙasar nan baki?
Wato na farko sheka ƙasar nan mu daɗe mata addu'a, mu daɗe mata fatan alheri. Yaranmu 'yan baya mu daɗa gaya musu, wallahi su tashi su nemi wani abu da yake kama da sana'a na hannu. Idan mutum ya zo ice zai zauna rajam, ba shi da wata sana'a da zai dogara da ita wadda za ta kawo masa sisi da taro da ɗari da meye, to ina son tabbatar maka da cewa ana cikin matsala.
Ba ƙarama ba.
Wato ba za tashin hankalin ba za ka gan shi ra'ayil aini ba sai ka tashi daga misalin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1, ƙarfe 2, lokacin yara sun taso daga makaranta.
Makaranta, gaskiya ne.
To lokacin idan ka fito kana bin titi, kai hankalinka in kana da ɗa da zaka je ka ɗauko shi ka dinga gani inda zaka dinga hon fifit, wato kana yara wasu dinga ba, ko kuma zaka je ka haura titi ka ga yara za su haura titi sun taso ko za su je.
An ce ka
To akwai matsala.
Gaskiya ne.
Dole ne sai mun yi ƙoƙari an fito da wani abin da yara za a dinga koya musu wani abu. Haka kuma dole ne a cikin harkokin karatunmu, idan muna so ƙasar nan mu ci gaba da zama lafiya, wallahi sai mun dawo da manhajan da za a dinga koya French da Fulfulde.
To.
Ai wannan shine, saboda duk mutumin da zai zo, in ana tunanin ka zo mutumin French ne izo zai magana, to yaran mu suna ji, su ji me ice. Idan Fulful da kake yi, idan ka zo ka ji, su ma inda ba sa jin Hausan, su ma a kai musu irin wannan, saboda a samu wato communication tsakanin mu da junanmu. Duk wani abu da za ka yi, idan can ne ka je ka yi Hausa, dama ita Hausa common ce, duk inda ka je ma ana jinta. Amma akwai yaran da suke da muhimmanci a gare mu, ko kana so ko baka so, sunanka Hausa Fulani.
Gaskiya ne.
Waɗansu kuma za su shigo daga waɗansu ƙasashe, waɗansu suke jin wani yaran ka je suna yi, kai ka ji ma kamar baka damu ba, amma yanzu kai ana yi da kai ne baka sani ba.
Wallahi. Gaskiya ne.
Saboda haka wato sai mun koma karatunmu an gyara manhajan nan, ta ƙoƙari ta shigar da abubuwa kamar na koyon sana'a, na koyon yare, na koyon mai duk gaba ki ɗaya. Sannan yaran mu za su samu abin da ya kamata a yi.
Na'am.
Sannan kuma mu tabbatar da cewar harkokin siyasar mu mun dawo daga rakiyar daba. Daba. Yaran mu a cewa ba za ka kai ba za ka tafi ka je ka nemi mutane ba sai ka tafi da 'yan daba. To tsarin da aka fara ɗauko da shi na yanzu na BVAS nan, na magana ce kullum za ka je ka sa 'yan yatsunka, shikenan sun gano ka kai waye. To zai taimaka mana ƙwarai da gaske.
To
Ba magana wanda za ka zo ka saka waɗansu 'yan daba ka je ka ce za ka yi maguɗi da su.
gaskiya ne, gaskiya ne.
Babu. Inda kana tunanin za ka je ka tarwatsa waɗansu wani je dan dangwale, yanzu babu.
Yanzu babu.
Yanzu babu wannan.
Gaskiya ne.
Saboda haka haka za a ci gaba da kawo hanyoyi masu ma'ana, masu ƙarfi waɗanda za su taimaka mana wajen inganta al'amuranmu na yau da kullum a Najeriya.
To Allah ya taimaka mana.
Amin, amin.
Amma yanzu wataƙila za mu so mu ji a taƙaice, akwai wani tsari da kuka ɗauko ku da kuke tsafin 'yan siyasa da irin wancan horo da kuka samu da ƙwarewa, akwai hanya da kuke bi na zama da 'yan siyasa irin na yanzu ko horar da su bisa irin wannan ɗabi'a da kuka samu ku ta?
Na farko muna yi, amma ina son tabbatar maka ba shi da wani tasiri.
To. Tasiri to.
Dalili saboda ita gwamnati duk lokacin da ka zo ka ce za ka faɗi wani abu da suke gani kamar na gyara, sai a ce kai maƙiyi ne. Da zarar an ga ka fara kiran waɗansu kake ƙoƙari ka nuna musu cewa za a ya fara kira zai hure musu kunne su je su bore. So ba za a kalli irin amin gudunmuwar da za ka ba da don gyara ba.
Da za ka bayar.
Sai an mai da kai cewar maƙiyi ne kai, ba ka son wani, kai dama ba kaza kaza ba ne, ba kaza kaza ba ne. So maimakon a kalle ka ta sigar taimako, sai kuma a kalle ka ta sigar ƙiyayya. Yanzu misali duk matsalar ma da take faruwa a siyasar ta Kano, in kana kiran rigima ne rigima, duk waɗannan rigimin da suke faruwa a siyasar Kano babu wadda ba a yi ta a baya ba. An kuma yi maganin ta. An je an nemo waɗanda za su iya maganin nata yanzu.
To kuma an za a nema ɗin kuma wasu akwai su.
A gasu nan birjik birjik.
To masha Allah.
Garin da ka zo kake da irin su Lili Gabari, irin su Sadi Gabari, irin su Alhaji Lawan Dambazau, irin su Tanko Yakasai, irin su Amani Inuwa.
Gaskiya ne wallahi. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk waɗanda suka koya yanzu a ce an rasa waye da za a je a nemo, irin su Dauda Dangala, irin su Aminu Walin, irin su Bashir Toba, irin su Bashir Dalatu, irin su Kura Muhammad.
Gaskiya ne.
Duk waɗannan a ce a garin nan yanzu ka rasa waye abu matsayin siyasa ta taso ka ce ka rasa waye waɗanda suka koya a ce ka rasa yadda za a maganta, wallahi a kawai ne ba a so a yi.
To Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki.
Amin.
Muna godiya gare ka ƙwarai da gaske.
Na gode ƙwarai da gaske.
Mas'ud El Jibril Doguwa da ka kasance da mu a cikin wannan shiri. Kwarai da gaske mun ilmantu da abubuwa iri-iri. Kuma muna sa rai insha Allahu wannan tattaunawa ba ita kenan ba, wani abu zai sake dawowa akan wasu ɓangarorin daban-daban da zamu kuma sake tattaunawa a wani lokaci idan Allah ya yarda.
Na gode ƙwarai da gaske.
Dole mu sallama a nan gurin saboda yanayi na lokaci. Muna godiya gare ku ƙwarai na juriyar saurare, sannan muna godiya ga babban bakon namu Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa. Mun ji irin yanayin da aka yi na gwagwarmayar karatu da gwagwarmayar harkoki na siyasa da ma irin yadda aka yi ayyuka. Kun ji cewa malamin makaranta ne, amma kuma gashi inda ya koma ya tafi ɓangaren siyasa. Muna godiya ƙwarai da gaske a madadin hukumar Premier Radio da ta bamu dama wajen gabatar da wannan shiri. Sai ni Kabir Garba Haruna Sheka da na shirya shirin kuma na gabatar da shi, kamar da ku ji muke cewa sai an ji muku.
Premier Radio. Nagari na kuwa.